Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Kallon na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri, ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku.
Gaskiya ne.
Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
In an sha ana warkewa.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. A yi haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba?
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano, da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar, za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Alamin Islamic Center, kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, ulcer. Ina masu fama da matsalar sanyi, musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu, musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu, ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri, musamman wanda zaka ga mutum yana yawan ɓacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i, da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku, kusa da majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Maradi da Zandar. Sai kuma mutanen Libya, Muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misirata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani, za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Ai DJ, kwantar da hankalinki. Duk inda tsire da balangu yake sai mun nemo mun kai miki. Ki je gida kawai ki huta.
To shikenan, amma kan ku daɗe.
Ai na gaya miki, aikin ki kamar kiftawa ido.
Shaf shaf.
Ai ba saba lokaci ai.
Yanzu nan.
Yanzu nan za mu je mu samo miki.
In Allah ya ma ki
je gida ma mu mun zo ina ga.
To. Tsire da balangu.
Tsire da balangu.
Shi kadai. Shi kadai.
Allah sarki DJ.
DJ mu, DJ mu.
Wallahi DJ tana son mu.
Wallahi tallahi.
Kuma ko muna son DJ.
Wallahi
Tsaya daga nan. Duk wanda ya motsa, wallahi sai na fasa muku kai. Ni za ku rena ma hankali? Tun da nake a duniya ba a taɓa yi min abin da kuka yi min ba, saboda haka yanzu ni ma zai muku abin da ba a taɓa yi muku shi ba. Yau ɗin nan za ku gani.
Ayo.
Sannu.
Ayo.
Ɗan jikalle na. Yanzu ba za ka iya rabuwa da wannan yarinyar ba, muna ƙi muna gani sai ta kashe ka. Ga 'yar uwarka da za a haɗa ku auren zumunta, kai maraya ita maraya, kuma duk a hannuna kuke. Ni zan haɗa wannan zumuntar.
Haba, haba gogo. Yanzu kina magana ita mareniya, ni maraya, sai ma gaba ɗaya sai mu mararece a guri ɗaya. Wallahi tallahi ba da ni ba, wannan abu zai yi wallahi tallahi.
To ba a hannuna kuke ba?
Kamar ya kina ƙara magana kan
Hannuna kuke. To kaga irin ta, kaga irin. Ba gara ita Bintin ta mutu ba da ka mutu.
Kin san Allah? Banda Allah ya sa wani kabar ta yi tsami, in na daga ta, in na maka miki na sabi a fuskan tamka miki ita. To da me zan ji? Can waje ɓacin rai, nan inda gida ina jin yana ciwo, ni ba tare ni an gaya magana mai daɗi ba, a kamun wannan a gaba dire mai za dinga cewa wani abu ita mara ni mara kuma da kawai mu je wannan lokacin ba za mu gaba ɗaya wasa mai yake faɗa ba dinga ga magana da gama.
Kai ka ja na wajen, kai ka ja na wajen. Aka ɓata maka rai. Wannan aure ko kana so ko baka so zan haɗa shi, za a yi shi kuwa. Kai, kai, ki da Allah, kai, kai.
Ni ce fa, ni ce.
Wanda Allah ke me yasa ba za ki daina bibiyar rayuwar mu ba ne ba?
Haba dan Allah dan Annabi, wai ku yaushe za ku gane cewar masoyi ba abun gudu ba ne?
Ranar da kika daina bibiyar mu da maganar soyayya. Haka ake yi?
To wallahi ba zan daina bibiyar ku ba. Ko zauna abu? Wallahi soyayya ku a jinin jikina take. Da ni da ku mutuka raba takalmin kaza babu wanda zan bari. Ka ni ba kansa ku babu abin da ba zan ba. Kuma wallahi ko me zan jure. Allah.
Akan san mu kika ce ba abin da ba ki jure ba.
Wallahi.
Haka dai kika faɗa.
Ƙwarai. Ƙur'anin Allah.
To shikenan. Ni da ɗan uwana za mu je mu tattauna wata shawara. Za mu yi miki wata jarabawa. Idan kika ci wannan jarabawar za mu so ki fiye da yadda kike son mu.
To.
Alƙawari.
Wallahi.
Kika ce dai akan mu abin da baki iya ba ko?
Wallahi ƙur'anin Allah.
Mu tafi. Da bara mu shawara.
Ku je ku shawara duk abin da kuka yanke ina jiran ku.
Audi, wai baka yanke wata shawara ba wadda za mu yi wa Allah nan ta rabu da mu ta ƙyale mu?
Abinda nake ta shawara tun ɗazu kenan wallahi.
Yawwa, na tuno da wata shawara.
Na jin ka.
Ba ta ce akan mu za ta iya jure kowace irin azaba za mu yi mata ba.
Haka ta ce.
Samu za mu samu igiya, ka gane? Mu je mu ajiye ta a jikin bishiya, mu ɗaure ta katamamau, mu samo bulale. Ka gane? Kamar na darbejiya haka, mu ta tsula mata. Har sai ta furta ta ce ba ta son mu.
Gaskiya wannan shawara ta gama yi. A kuma kana ganin muka mata haka shikenan?
Dolan ta mu fa kai ka san bulala kuwa.
Yaushe ka zama Basiru ban sani ba.
Za mu yi ta dukanta har sai ta ce ba ta son mu. Da zarar ta furta kalmar ba ta son mu, to za mu yi yarjejeniya da ita a rubuce. Mu ce to shikenan ba mu ba ke, ki rabu da mu kawai, ki daina zuwa inda muke. Ki yi rayuwar ki mu yi rayuwar mu. Don kuma ta jure kawai ta zama kaddarar mu.
Amma DJ.
Wayo DJ.
Allah ya saka ta jure DJ.
Allah da ba za ta jure ba.
Mu je mu same ta.
DJ. Ina tausaya mata billahi lazi. Za ta da kufa kafin mu je mu same ta.
Mu je mu same ta.
Eh mana.
Mu tafi to. Mu je mu same ta. Mun je mun gama tattaunawa, mun gama shawara akan irin jarabawar da za mu miki.
Kwarai.
Yawwa, idan Allah ya sa kika ci wannan jarabawar da za mu miki, to ki sa a ranki tamkar kin ci soyayyar mu ne.
Kuna ji? Ƙur'anin Allah. Billahi lazi kowace irin azaba za ku min, wallahi ban cewa ban sau. Ko da za ta zama silar rayuwa ta ce, ina gaya muku. Wallahi son ku nake, son ku a jinin jikina yake.
Okay, to fine. Ai babu wata matsala. Shawarar ita ce dama ba wata shawara bace ba. Za mu samo igiya. Mu ajiye ki a nan mu ɗaure ki da ita. Mu samo bulale. Mu ta tsutsula miki. Mu ta zazzabga miki bulalan nan.
Wai!
Har sai kin furta kalmar cewa ba kya son mu. Kin gane? Idan kuma kika ce kina son mu, to ba mu ba za mu tsaya da jin zane ki ba.
Ƙur'ani.
Zane ki za mu ta yi. Idan kuma kika furta kalmar kin ce ba kya son mu, to shikenan sai mu ƙyale ki, mu daina dukan ki, kin faɗi daga cikin gasar da muka sami.
Billahi lazi. Wallahi ban cewa ba na son ku. Ko me za ku min? Wallahi ban cewa ba na son ku.
Za ki ce da kina son mu.
Ina fatan dai kin gane dai bayanin nan da yake
Ka ji daidai tana son mu. Kika furta kuma kina ta cewa ina son ku, ina son ku, ina son ku,
ina son ku, ina son ku, ina son ku, ina son ku, ina son ku.
Yawwa.
Ka san ya za a yi?
Allah zaki da ku. Yanzu ka san ya za a yi, Audi? Ka san ya za a yi? Ka bazama duk inda igiya take a garin nan. Ka je ka nemo mana ita.
Kwarai. Kana ji?
Saboda
Kana ji na? Ka samo min kwari inda in kuka daure ni.
Audi ka sauri mana.
Eh, ina nazarin ta inda zan bi ne.
Maza. Maza!
Kanka da yawa igiyar na fa Audi. Wallahi igiyar na go.
Ka kalle ni waya.
Kai ne kenan.
Ka zo kenan. Ka zama shaida. Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan 'yan iskan yaran jikokin mai garin.
To kai kuma me ya ƙara haɗa ka da wannan shaƙiyayyen yaran ne?
Yo, sai ka tambaya me ya sake haɗa ni da wayannan yaran 'yan iskan yara? Eh? Ni abin da suka yi min bashi suka ciwo, kuma wallahi Allah duk ran da na haɗu da su, wallahi Allah ne kaɗai zai cece su, domin kuwa zan canza musu fatan jikinsu, zan musu lugude, wallahi irin dukan da zan yi musu ko.
Ni dai shawarar da nake so na baka shine kamata yaran nan tunda suna da mafaɗai, ka je ka gaya mafaɗansu ka ga me za su
yi. Yo, to ko an faɗa mafaɗan nasu me suke yi? Me za su yi idan aka faɗa musu? Eh? Illa ba biyan asara ba ne? Su kawai abin da ana faɗa musu za su zo su ce za su biya asara. To ni abin da suka yi min ya fi ƙarfin asara wallahi, domin jikinsu ne Allah, jikinsu ne shi zai biya wannan asaran. Don mun baran bar su ba Allah. Kai dai kawai naka kawai ka zuba min ido kawai ka gani. Ka ji? Ka zuba min ido.
Ni dai abokina shawarar da nake so in baka. Wannan yaran jikokin mai gari ne, kamata ya a ce ka je ka gaya wa mai gari sai ka zuba ido ka ga me zai yi. Amma ba ka ɗau doka a hannu ba, saboda ɗaukar doka a hannu yana haifar da ɗa mara ido fa.
Allah ya tsine ma ɗan da za a haifa babu ido.
A'a fa.
Allah ya tsine ma ɗan da za kai koma gida ma na fasa fita da kai. Je ka ci gaba da zama, na fasa ma fita da kai.
A'a fa.
Za ka ga a'a.
To ai shikenan.
Yau Audi, warware mana igiyar nan. Ko dai sai na taya ka ne wai?
Yawwa, yanzu kina ji? Jingina, rungume bishiyar nan.
Rungume a kawai?
Eh, rungume ta. Ko sai mun nuna miki da zaki?
A'a.
To.
Rungume ta zan yi sosai?
Eh, rungumo ta.
To. Iye Audu da Ya'u, iye Audu da nawa. Audu na Bintu, Ya'u na Bintu. Ba ni barin ku, wallahi ba ni barin ku. An ƙara tabbatar muku soyayyar ku tana nan a raina, ko me za ku mun ba zan cire ba. Zanin ka taɓar da zanin Fulani zan eh ashirin
Ya kake ne maka da hadari ne?
Ba haɗa da kai ba, kana shigo min cikin
Ga maza tara ga mata tara sun fito tara sun koma tara tsallaka kogi kamo kifi, ai igiya ikon Allah ce.
Ta daɗin da ma take ji bai wa
Da kyau fa, kamar ina jin kaina ne ai yanzu ba na gane.
A kai.
Zanin ka taɓar garin Fulani zanin. Ka san jiya a dandali wannan waƙan mu kai. Jiya a dandali wannan waƙan. Jiya a dandali wannan waƙan mu kai ya ce. Ƙafata ba ta ɗauru ba.
A magana ma take ita wato.
Audi, eh, yanzu zuwa zaka ka samo mana bulale mu fara atisayen cire soyayyar mu daga cikin zuciyarta.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Sauri zaka yi, ka tsaya sai wani kalle kalle kake yi. Kan fa ga dawo ba bulalan nan ba.
Rake mai raka yaro gonan ko tsohuwa ta sha takwa.
Wallahi ba zan yadda ba. Eh, yaran nan ni za su raina wa hankali?
Lafiya?
Wallahi ba zan yadda ba. Ni za su raina wa hankali? Idan na yadda Allah ya
Lafiya? Me ya faru? Ka zo kana ta yara yara, wa ina yara?
Wayannan yaran jikokin mai gari mana. Kaga ɗiban albarkar da suka mun kuwa? Wallahi ba zan yadda ba sai na yi maganin yaran nan a garin nan.
Kai ma Ibrahim kai ne baka jin shawara.
Wallahi sai na yi maganin yaran nan.
Ka tsaya ka ji.
Wallahi sai na koya musu hankali. Kai ka ga rashin mutuncin da suka mun kuwa?
A'a Ibrahim, yaran nan duk abin da suke a garin nan ka san me suke aikata.
Ai dan dai ba su samu daidai su ba ne ba, kai ma kaga da Allah malam kakka bata mu ne. Wallahi wallahi sai na yi maganin yaran nan. Daidai nake da su a garin nan, wallahi sai na yi maganin yaran nan. Haka kawai su sa ni gudu, su dinga sakan mun ruwan duwatsu.
Kina son mu ko ba kya son mu? Kina son mu ko ba kya son mu? Ita magana. Kina so ko ba kya so? Kina son mu ko ba kya son mu?
Wallahi kuna ka ta wallahi. Na hakura.
Zai gyara rayuwa.
Eh, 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 jikokin mai gari.
Shagiya duniya. Wato Bintu ta ce ita fa ta janye. Don haka Bintu kin faɗi daga wannan gasa, don haka ba ke ba mu, ki fita daga rayuwar mu, ki yi rayuwarki, mu yi rayuwar mu. Yawwa. Don haka Audi, ka kunce wannan baiwa Allah, mu kama hanya mai tafiyar mu. Jarabawar da muka saka ta ta faɗi. Ba ta da wani amfani.
Wannan manyan za mu kunce? Ai ka batta a nan.
Wai.
Mu kunce ta ma mu tafi ta bi mu. Kyale ta. Alhaji.
Ka san yadda za a yi? Mai gaggawa mu je mu siyo gurasa da tsiren nan kan mu manta. Ka san DJ wallahi DJ in ta samu a gaba mun shiga uku.
Wannan shashashe sai ta janyo mana wallahi tallahi wannan abu.
Wayo! Wayo!
Wallahi Allah kaga wannan baiwa Allah ko? Kin ta zama a nan wajen.
Allah ya isa.
DJ.
Ki kashe.
Allah ya isa.
Ba ki da wani amfani.
Duk ma da zaki ki.
Ba mu Ba ma san ki.
ba da zaki ki.
Ni ina son ku.
DJ muke so.
Wallahi sai kun so.
Ba za mu so ki ba.
Qur'ani sai kun so.
Ba za mu so ki ba.
Me ma suka gani a gurin wajen kwanda bebe. Allah ya isa. Allah ya isa wajen malmal. Wayo ku taimake ni.
Aminatu ‘yar Wahabu mai ladabi da biyayya, ta cancanta in ce mata Aminatul Mardiya, dan ta samu dukkan da ta ilahiya, ita ɗauki ciki mai albarka.
Balele, Balele.
Eh?
Wai baka san abin da ya faru ba?
Me faru?
Ka zauna a nan sai fama aikin gona kake yi.
Menene?
Bintu tana can a jikin bihiya an ɗaure ta. Da na sun ce ta.
Bintun? Duniyar tawa? Waye taɓa ta?
Ni ma ban sani ba.
Ni?
Alkur'an da na sa haka zai bani wannan baƙar wahala. Da ban zo na gaya mai ba.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Wannan tsire da balangu.
Ma bari mu ci.
Shi ne da gaskiya dai muka biyo Dije ba ce za mu yi ba. Na ga alama.
Wannan tsire da gurasan gaskiya yayi daɗi. A ina ku samo shi?
Ki ci tsire kawai. Kar ki wani da ko? Kar ki tsawaita bincike. Ke dai ba shi kike so ki ci ba? Kuma gashi an kawo miki? Ai kar ki damu kawai.
Tsire da gurasa.
Ki ci tsiren ki.
To ai shi kenan. To ai shi kenan.
Kawai ki ci. Lamari irin wannan ba a tsawaita bincike a cikin shi.
Lamari da gurasa. Tsire da gurasa.
Fito saya. Dena, dena, dena kuka. Yono na ninki? Ishiru, ishiru, dena masoyiya. Jikokin mai gari. In dugui dugui za su ci ubansu yau. A gaban ki za ki gani. Ya haƙuri, ya haƙuri. Dena, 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 ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Me yake so ya musu? A daddatsa su? A daddatsa su? A kashe su? Kin yadda daddatsa su za a yi? Za a kashe su ba? Sai an daddatsa, sai an kashe, sai an kashe. Daddatsa su. A ci ubansu. Ina zuwa. A! Ina Ina ga jikokin mai gari?
Me kuma nema malam? Wallahi ban gansu ba.
Ka gayan gaskiya.
Sha sha sha. Na yi da mugunta wanda suka ɗaure ki. Ai ki gaya musu sun miki da mugunta ba ko? Sha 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 kawai. Rufe min baki na ce, ai gara yayi zafin. In ban da shashanci ki tsaya yara ƙanana su ɗaure ki, su ta duka sai ka ce jaka. Ai gara ni in miki da su miki. Eh, gara in miki da su miki. Soyayya ba?
Soyayya ko?
Nake a hankali zafi ne yake cewa.
Soyayya ba? Ina soyayya. Za ki rufe min baki ko? Ko sai na bubbuge bakin? Soyayya irin naki na lalacewa, yara ƙanana su danga dukanki. Ai ga soyayya, ai ga soyayya, ga soyayya, ga soyayya ai. Kuma ki tashi mu je gidan mai gari in kai ƙara.
Mu ce me? Mu je mu ce me?
In je in kai ƙara an miki yara sun dake ki ma.
A'a, ni wasu da ke ne wallahi. Kika je kika faɗa dukan su za a yi, kuma ba na son a dake su.
Eh, lallai. Su ba a dake su, su ba a dake su ba, ki ai a dake ki ko?
Na gode dan Allah inna.
Ai gashi kin kawo min wahala ko?
Wato malima, alhamdulillahi, game da rabon gadon nan na wajen malam Hajiya Lami, kaga an yi abu lafiya lau malam, abu yayi daɗi, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Wato ranka ya daɗe mai gari.
Eh.
Ai dole su ji daɗi.
A to.
Domin Allah ne ya raba, ba mu muka raba ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma liman, na yadda Allah ne ya raba. Amma ya liman kana nan a zaune, ina nan a zaune, kuma ka ce Allah ne ya raba abu bayan mu muka je aka yi muka yi kasafar nan?
Allah ya taimaki mai gari.
Eh.
Abin da yasa na ce Allah shi ya raba.
Eh.
Ba mu muka raba ba. Saboda ya zo a cikin Alkur'ani cewar kasan da za a ba wa namiji an iyakance shi, abin da za a ba mace ma an iyakance shi. Da haka shi sa na ce Allah ne ya raba, ba mu muka raba mai gari.
Wannan gaskiya ne liman, wannan kai mun daidai. Wato liman, shi sa nake son zama da kai. Ka san ita rayuwa, sa'in da mutumin banza ya zauna da mutanen banza, to dan banza zai koma. Sa'in da mai kirki ya zauna da mutanen kirki, to dan kirki zai koma. Zama na da liman a wannan fatar wato tana burge ni. Ko ya muka dan tuntsira za mu tafi ba daidai ba, sai da mu hanya. Ka san har addu'o'i ke bani. Yanzu ta hiya bakin salihin da na riƙe ta, shi bani ita. A'a.
Allah ya taimaki mai gari.
Eh.
Ai shi sa muke wa jikokin nan naka addu'a, Allah shirye su.
A'a, liman. A da Allah bana so. Kar ka ƙara kiran waɗannan yaran ka ji bugun su kaina. Yau waɗannan yaran Allah ya tuba ko mutuwa suka yi, ba sai dai abin nan ba. Mu mun raba hanyar su. Mun raba hanyar su, mun hau hannun juna.
Wato mai gari, waɗannan jikoki naka dare da rana addu'a muke musu, Allah shirye su.
Kai, ban samu ba.
Hayaniya dangin shirme, a duba haƙƙin al'umma.
Jikokin mai gari.
To ga su nan ba su da dama.
Jikokin mai gari.
Ba sa'a.
Sun matsawa
Komai ba.
Jikokin mai
Ya za a yi ne?
Jikokin mai gari.
A bari, a bari, kada a raba.
Me kake dariya ne?
Wallahi wani bakin yaro nake hangowa kai.
Kuma da alama kamar gidansu ba mai wanka.
Wallahi ba sa wanke shi dama, wannan rinin da zai yi a wannan mutane gaskiya ba sa kyauta mai wallahi. Kai. Bari dai kaga. Kai.
A. Dan banza cika.
A'a, to ai kai faɗuwa ta zo ne da zama. Ba sa ma wanka a gida.
Kuma kaga da alama zai yi fari ba.
Wallahi Wallahi yau shi kai fari.
Fari kal kuwa.
Wallahi da ke wannan hannu.
Ai wallahi sai ka yi fari don ubanka yau duka. Dukan ka sai ka yi fari.
Kai. Kai. Yi mana shiru.
Kai, to kai mai riga ma. A wallahi farin nan sai ka yi shi.
Duka. Tashi ka tafi, tashi. Tashi. Ware ɗan ubanka.
Jikokin mai gari.
Na ba sa ma wanka a gida.
Jikokin mai gari.
Yanzu kaga.
Jikokin
Na ba sa mai wanka a gida haka yanzu ai yayi. Sa wanke ka kai haske. Wanda wannan hasken da
Jikokin mai gari.
Ba ma biyo shi ta wannan hanyar. Sosai.
Jikokin mai gari.
Ana zaune ƙalau.
Idi, magani nake sha saboda ranin nan sai an daki jeji.
Kai, ai kai dai ƙaura, gaba ɗaya wa'annan abubuwan na rasa yaushe za ka daina su.
Ai.
Jama'a bai same ni ba. Kai! Ban waye da ke ka?
Wuhu! Ni ƙaura maganin mutum, ni kura baki buɗe, in dai na rufe karen wani babu, ni mai sa gudu a tuntsira. Wallahi yaro ya yi ƙoƙari ya suna tun kamun mi arba da shi. In yaro yana ganin ɗan iska ne shi, sai mu sari hannun mutum mu kai ƙofar gidansu mu gaya zai da ɗan sanda. Gudu sai kare sai doki sai ɗan da ba hakika ɗan kutumar durin wannan kai. Na rantse da Allah Iro.
Kai.
Hai!
Dakata. Wai me ya samu yaron ne haka?
Ka dai bari kawai Iro. Wannan aikin na maza ne. Wallahi billahi lazi yaro in dai ba lahira ya. Ni makara motar ƙarshe kowa ya shige ni ya bai bai da duniya wallahi.
Me ya samu yaron ne na ka fito kuma a fusace har da
Ba ka ganin ƙanina yadda wannan jikokin mai garin suka yi mai? To wallahi ba jikokin mai gari ba, ko jikokin matsafi ne yau sai sun ga iyakarsu wallahi.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Wayannan yaran yara ne marasa mutunci, ba ji suke ba. Kai haƙuri kawai akai wa Allah kuka.
Marasa ji? Mu da muke karo da ɓauna da zaki zaka ce marasa ji? Don haka yanzu ka gane cewa in wa'azi za ka yi, ka je ka buga CD za mu je mu siya. Amma yanzu wannan jini na aka taɓa ƙanina ne. Na rantse da sarkin da ya halitta ni, duk yaran da na gani in ba sai ya ɗanɗana kuɗinsa ba Allah ya tsina. Ni mugun ɗaki ne, ga sauro ga cinnaka, yara su nemi ɗakin kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum yan uwana mata. Cibiyar Ishat Islamic Medicine Center. A wannan cibiya mun tanadar muku da magunguna kamar haka. Ina masu fama da matsalar sanyi wato infection. Mun tanadar muku da magunguna na musamman. Akwai sanyi mai sa ciwon mara, fitar da farin ruwa, ciwon baya, rikicewar al'ada, sannan kuma da matsalolin mata da suke hana haihuwa. Ina amare, maza ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center. Mun muku tanadi na musamman. Akwai mu da kaza amarya, kai har ma da na mai jego. Sannan muna da dakan yaji domin ku matan aure. Muna da zumar kiba, sannan kuma muna da haɗin mu na sabaya. Ina mata masu fama da doguwar naƙuda. Ku garzayo Ishat Islamic Medicine Center, za ku samu naku taimakon da izinin Allah. Ina masu fama da kurajen fuska, ku garzayo kuma domin ku karɓi naku. Mun tanadar muku da sabulai masu kyau masu inganci domin ya gyara muku fata ta lukui. Sannan Ishat Islamic Medicine Center ta tanadar muku da turaruka na musamman. Akwai humura, akwai kwalakta, akwai turaren tsugunu, akwai turaren kaya, har da ma na jiki. Ku dai kar ku sake a baku labari, ku garzayo domin ku samu naku. Muna da ingantaccen man ayo original domin ku matan aure. Ba sai na faɗa ba uwar gida kin san dai amfaninsa, da haka ki garzayo domin ki samu mai kyau domin burge mai gida. Cibiyar mu ta Ishat Islamic Medicine Center tana nan a garin Kano, kan titin Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan murna. Ishat Islamic Medicine Center muna aika saƙonninmu a duk inda kake a faɗin duniya.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki, don faranta wa mai gida, don kyautatuwar aure. Kwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban, daga sassa iri-iri, wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washfa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washfa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Gudun taro rigima. Jikoki, jikoki, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama. Barbar ra'ayi ta fama, safe da rana har da yamma. Shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su.